Jama'a, barkamu da yammaci. Ga fasarar labaran duniya daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Farko, muhimman kanunsu. A cikin labaran za ku ji cewa Buratai ya bayyana cewa hukumomin tsaro na ƙasar na da ƙarfin gano waɗanda suka sace ɗalibai da malamai a jihar Oyo. Hakanan za ku ji cewa Kwankwaso ya ta zargin shirya zanga-zanga a kan matsalar tsaro. Daga ƙetare kuwa za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa Isra'ila da Hezbollah sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta. Haka ma za ku ji cewa mutane biyu sun rasa rayukansu yayin zanga-zanga a ƙasar Kenya. Daga sashen kasuwanci ma za ku ji cewa masana tattalin arziki sun yi watsi da rahotannin wato MBS kan tattalin arziki. Daga ɓangaren nishaɗi kuwa za ku ji cewa ana ci gaba da karɓar ta'aziyar rasuwar Wasila. A ƙarshe, cikin labarin wasanni za ku ji cewa Harry Kane ya tsaya kan cewa shi da Olise suna cikin 'yan takarar Ballon d'Or na shekarar 2026. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran Kaftan. Kanun labaran kenan, a yanzu kuwa ga cikakkun labaran tare da ni Abdulfatah Hassan da zan karanto. Tsohon shugaban rundunar sojin Najeriya Janar Yusuf Tukur Buratai ya bayyana cewa yana da yaƙinin hukumomin tsaro na ƙasar nan na da ƙarfin gano waɗanda suka sace ɗalibai da malamai a jihar Oyo. Buratai ya bayyana hakan ne a wata hira da aka yi da shi a gidan talabijin na TVC, inda ya ce bai yadda cewa maharan sun fi ƙarfin jami'an tsaron ba. Ya ce idan jami'an tsaro na iya bibiya da gano wasu 'yan ƙasa da masu amfani da kafafen sada zumunta, to ya kamata su iya gano ƙungiyoyin da ke aikata laifukan garkuwa da mutane. Ya kuma ce gano masu laifin kaɗai bai wadatar ba, sai an ci gaba da inganta ƙwarewa da ƙarfin hukumomin tsaro a kai a kai. Buratai ya buƙaci a ƙara yawan sojoji da 'yan sanda domin ƙarfafa yaƙi da matsalolin tsaro a ƙasar nan. Ya kuma bayyana cewa Najeriya na da rundunoni na musamman da aka horar domin ayyukan ceto, musamman wajen kuɓutar da waɗanda aka sace, amma dole ne a yi aiki cikin taka tsantsan domin gujewa cutar da waɗanda aka yi garkuwa da su. Ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar NDC, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ya musanta rahotanni da ke yawo a shafukan sada zumunta cewa yana shirin shirya zanga-zanga kan taɓarɓarewar matsalolin tsaro a faɗin ƙasar nan. Kwankwaso dai ya bayyana zarge-zargen a matsayin ƙarya da yaudara, tare da buƙatar 'yan Najeriya da su yi watsi da rahotannin, wadda ya ce an ƙirƙire su ne domin haddasa rudani da kuma karkatar da hankulan jama'a domin ribar siyasa. A cikin wata sanarwar da ya wallafa a shafinsa na X a jiya Litinin, tsohon gwamnan jihar Kano ya ce shi ko jam'iyyar NDC ba sa goyon bayan wato duk wani abu da zai iya kawo tarnaƙi ga zaman lafiya ko kuma haddasa karya doka da oda. Ya buƙaci jama'a da su riƙa tantance gaskiya bayanai kafin yaɗa su, musamman a kafafen sada zumunta inda labaran ƙarya ke yaɗuwa a cikin sauri. Yayin da ya sake jaddada ƙudurinsa na gudanar da siyasa cikin lumana, Kwankwason dai ya ce zai ci gaba da fafutukar siyasar da ta mayar da hankali kan batutuwa masu muhimmanci da kuma tattaunawa mai amfani yayin da ƙasar ke shirin babban zaɓe mai zuwa. Hukumar tsaron farin kaya ta DSS ta kama mutane biyar, ciki har da 'yan ƙasar Nijar biyu, Bisa zargin samar da makamai ga 'yan bindigar da suka sace ɗalibai da ma'aikatar makarantar Katolika ta Stephen Mary's da ke garin Papiri a jihar Neja a watan Nuwamban shekarar 2025. Hukumar ta kuma ƙwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 103. Hukumar ta kuma ƙwato bindigogi ƙirar AK 103 guda 15, mujallu 15 da kuma harsasai 1,434 a yayin samamen. Majiyoyin tsaron dai sun ce an kama Yusuf Muhammad, wadda aka fi sani da Bature, da Mubarak Ibrahim a kan hanyar Zaria zuwa Kaduna yayin da suke kan hanyar su ta karɓo makamai. Binciken ya kai ga kama Gwani Ibrahim, wani dillalin makamai daga yankin Diffa na Jamhuriyar Nijar, da abokinsa Tukur Sani. Daga baya kuma an kama Alhaji Adamu, wadda aka fi sani da Gado Manufe, a Yawuri, wato a jihar Kebbi. Ana zarginsa dai da samar da makamai ga masu aikata muggan laifuka a yankin. Jami'an tsaron kuma sun ce bincike ya nuna cewa mutane biyar ɗin dai yana cikin masu kaiwa 'yan bindigar da suka kai hari makarantar wato makamai da suke amfani da su. A ranar 21 ga watan Nuwamban shekarar 2025 ne 'yan bindigan suka kai hari wato makarantar tare da sace ɗalibai da malamai da dama. Rundunar sojin Najeriya ta ce ta kuɓutar da fasinjoji 23 da wasu da ake zargin 'yan bindiga ne suka sace a kan hanyar Ayengulle zuwa Bunu a ƙaramar hukumar Kabba Bundu da ke jihar Kogi. Cikin wata sanarwar da ta fitar a shafinta na X, rundunar sojin ta ce an kai samamin ne sakamakon kiran gaggawa da suka samu da sanyin safiya, lamarin da ya sa sojoji suka gaggauta kai ɗauki yankin. A cewar sanarwan, maharan sun toshe babbar hanya tare da garkuwa da matafiya da dama kafin jami'an tsaron su isa wajen. Duk da cewa masu garkuwan dai sun tsere kafin jami'an tsaro su zo wajen, sojojin dai sun hanzarta kai farmaki kan hanyoyin da wato mayaƙan ke bi, in ji sanarwan. Sojojin sun ce samamin ya sa sun gano motocin bas da motar dakon kaya da aka wato yasar a kan titi. Sanarwan ta kara da cewa akwai mutum biyu da suka mutu, sai wasu biyar da suka ji rauni, inda aka gaggauta kai su asibitin Stephen Joseph da ke Kaba, kuma a nan ake kula da su. A nan kuwa za ku ji cewa cutar kwalara ta yi ajalin akalla mutum 40, yayin da wasu sama da mutum 3,000 suke fama da ita a cikin wata guda a wasu ƙananan hukumomi bakwai a jihar Borno. An rawaito cewa al'ummomi 139 ne dai aka samu bullar cutar a ƙananan hukumomin Borno, Jere, Mafa, Konduga, Monguno, Ngala da kuma Magumeri daga ranar 1 zuwa wato 28 ga watan Mayun 2026 da muke ciki. A ranar Asabar ne 30 ga watan Mayun ne dai gwamnatin jihar ta Borno ta sanar da cewa cutar kwalara ta kashe mutum 37, a yayin da wasu 3,000 ke ci gaba da fama da ita. Sabbin alkaluman sun nuna an samu karuwar mace-mace 10 da sabbin waɗanda suka kamu da mutum 285 cikin kwana 3 kacal. Gwamnatin jihar dai ta bayyana damuwa game da wato saurin yaduwar cutar a garin Maiduguri, headquarter jihar, inda a nan aka samu fiye da rabin masu cutar. A nan kuwa za ku ji cewa wani harin sama da rundunar sojin Najeriya ƙarƙashin Operation Haɗin Kai tare da haɗin gwiwar rundunar sojin Amurka ta Afirka, wato Afirka, suka ƙaddamar kan mayaƙan ISWAP, inda suka kashe akalla 'yan ta'adda 21 a sansanoninsu da ke arewa da ke Arege a ƙaramar hukumar Kukawa ta jihar Borno. Harin wadda aka gudanar a ranar Asabar ya biyo bayan wato bayanan sirri da tauraron dan adam na wato AFRICOM, waɗanda suka tabbatar da cewa 'yan ta'adda na amfani da sansanin domin shirya kai hare-hare a yankin tafkin Chadi. Arege wani wuri ne da ya kasance babbar hanyar da ISWAP ke amfani da ita wajen kai hare-hare, wadda ta haɗar da ƙasashen Najeriya, Nijar da Chadi. Daga cikin 'yan ta'adda 21 da aka kaiwa wato aka kawar.
Akwai manyan kwamandoji uku tare da tsara kai hare-hare Monguno da Damska. Wannan nasara dai ta nuna ci gaban da ake samu wajen kawo ƙarshen matsalolin tsaro, yayin da aikin haɗin gwiwa tsakanin dakarun ƙasashen biyu ta kai wa wani mataki da ya tashi daga horo na musamman zuwa inganta shirin samar da bayanan sirri na lokaci guda ta hanyar amfani da kyamarori da na'urorin leƙen asiri na Amurka. Masu kallonmu, labaran duniya kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa, daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa za mu ɗan je hutun rabin lokaci, idan muka dawo labaran za su ɗaura. A dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa. A yanzu kuwa ga ci gaban labaran tare da labaran kasuwanci. Masana tattalin arziki sun yi watsi da rahoton hukumar ƙididdiga ta ƙasa, wato NBS, na farko wato zango na shekarar 2026, inda suka tabbatar da cewa tsadar rayuwa a Najeriya na ƙara ta'azzara. Idan za a iya tunawa dai, rahotannin NBS da aka fitar a ranar Litinin ya nuna cewa tattalin arzikin Najeriya ya karu da kashi 3.89 cikin 100 a rubu'in farko na shekara ta 2026, idan aka kwatanta da kashi 3.13 da aka samu a rubu'in farko na bara. Rahoton ya nuna cewa ɓangaren ayyuka ya bayar da gudumawa mafi girma ga jimillar GDP da kashi 57.73, sannan aikin gona da kashi 23.16 da masana'antu da kashi 19.11. Rahotannin na NBS dai ya kara nuna cewa GDP ya kai naira tiriliyan 110.79, yayin da GDP ya hakika wato ya kasance tiriliyan 51.36, inda ɓangaren bana wato na man fetur da ke ɗauke da kashi wato 96.8 kan kashi 3.92 na sashen man fetur. Rahotannin, kamar wato sauran bayanan na GDP dai na NBS, sun tayar da martani daga 'yan Najeriya da masu ruwa da tsaki kan hauhawar tsadar rayuwa a faɗin ƙasar. Unebu ya ce ci gaban tattalin arziki da aka bayar bai canza zuwa mafi kyawun yanayin rayuwa ga 'yan Najeriya na yau da kullum ba. Yana jaddada cewa hauhawar tsadar rayuwa ya ci gaba da tsananta duk da ingantattun bayanan GDP. A cewarsa, masana'antu wato masana tattalin arziki yanzu suna la'akari ne da hanyoyi don sake auna GDP domin ya dacewa da hakikanin gaskiyar rayuwar 'yan ƙasa ke fuskanta a kan tituna. Unegu ya ce karuwar farashin kayayyakin amfani a wato ayyuka sun ci gaba da karuwa a ƙarƙashin wannan gwamnatin, wadda ke sanya rayuwa ta zama wato mai wahala ga 'yan Najeriya. Kazalika wato Ogunniba ya ce sabon rahoton na NBS na GDP da ya nuna gaskiya yana fin wato yanayin da 'yan Najeriya ke fuskanta a rayuwar yau da kullum. Ya ce yana mai cewa duk da batun ci gaban tattalin arziki da aka rawaito, miliyoyin 'yan Najeriya har yanzu suna fama da tsadar rayuwa da kuma hauhawan farashin kayayyaki da taɓarɓarewar tattalin arziki. Shugaba Emmanuel Macron na ƙasar Faransa ya jagoranci wani taron kasuwanci da aka yi wa take da Choose France, ku zaɓi France, inda yana wato yi wa take da Choose France, inda ya ce yana sa ran ƙasashe za su saka hannun jari wato euro biliyan 93 domin haɓaka fasahar da hanyoyin sadarwa na zamani. A makamancin irin wannan taro da ya gudana a shekarar da ya gabata, kimanin euro biliyan 23 ne aka ware domin yi wa wasu manyan ayyuka a ƙasar. Sai dai a wannan karon An ware euro biliyan 93 ne domin saka hannayen jari 15, kamar yadda shugaban kamfanin, wato Masayoshi Son, ya ce euro biliyan 75 zai shige ne wajen bunƙasa fasahar AI, sai kuma euro biliyan 45 zai shige ne wajen haɓaka cibiyoyin samun bayanai a arewacin Faransa daga yanzu har zuwa shekarar 2031. Haka zalika, Macron ya ƙara da cewar baya ga akwai, wato baya ga AI, ƙasar za ta mai da hankali kan cibiyoyin samar da bayanai da ma'adinai masu muhimmanci. Sauran sun haɗar da taraktoci da manyan motoci da ƙarafa, sai kuma kiwon lafiya. Ƙasar Faransa dai ta kasance ƙasar da ta fi samun manyan ayyuka a fiye da sauran ƙasashe a Turai, yayin da sauran kamfanoni kamar na sarrafa wayoyi da wato shadarai ke samun koma baya a ƙasar. Sinadarai ke sa wato ke samun koma baya a ƙasar. Gwamnan Babban Bankin Najeriya, wadda fi sani da CBN, Olayemi Cardoso, ya bayyana shirin rage yawan takardun kuɗaɗen da ake hada-hada a hannun jama'a daga kusan kashi 90 cikin 100 zuwa ƙasa da kashi 40 cikin 100 nan da shekarar 2028. Wannan gagarumin shirin dai wani ɓangare ne na ƙoƙarin bunƙasa tattalin arziki da tsarin hada-hadar zamani, wato digital, na ƙasa da kuma ƙarfafa tasirin manufofin kuɗi. Cardoso ya bayyana hakan ne a ranar Litinin a nan babban birnin tarayya Abuja, yayin da yake ƙaddamar da tsarin biyan kuɗi na Najeriya na shekarar 2028, wadda wata sabuwar manufa ne da aka tsara domin sabunta tsarin biyan kuɗi, faɗaɗa wato ƙasa, haɗa jama'a cikin haƙƙoƙin kuɗi da kuma ƙarfafa amincewa da mu'amalolin dijital. A taƙaice dai, shirin domin ganin kusan kowanne ɗan Najeriya ya koma wa tsarin hada-hada ta asusun banki kai tsaye. Sabon rahoton ƙididdigar kuɗi da lamuni na CBN dai ya tabbatar da cewa a yanzu haka kuɗin da ke yawo a hannun jama'a ya kai naira tiriliyan 5.65 a watan Afrilun 2026, yayin da naira tiriliyan 5.8 daga cikin wannan adadi ke wajen tsarin banki. Wannan dai na nufin cewa kusan naira 90 daga cikin kowace naira 100 na takardun kuɗin da ke yawo a halin yanzu ba su shiga cikin bankuna. Gwamnan na CBN ya bayyana cewa rage dogaro da kuɗin takarda zai taimaka wajen inganta tasirin manufofin kuɗi. Ya ƙara da cewa gaskiya a harkokin kuɗi da kuma sabon sauya Najeriya zuwa tsibirin biyan kuɗi na zamani mai inganci. Da ƙarshe dai kuma Cardoso ya nuna damuwarsa kan yadda har yanzu ake ci gaba da dogaro da kuɗin takarda duk da saurin bunƙasuwar hanyoyin biyan kuɗi na zamani a faɗin ƙasar nan. Masu kallon mu, labaran duniya kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa sai labaran ƙasashen ƙetare. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da cewa Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah sun amince da sabon yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta bayan kwanaki ana gwabza faɗa tsakanin ɓangarorin biyu. A cewar Donald Trump, dakarun Isra'ila sun fara janyewa daga wasu sassan kudancin Beirut yayin da aka dakatar da kai hare-hare daga ɓangarori biyu ke kaiwa juna bayan tattaunawa ta diflomasiya da aka gudanar ta hannun masu shiga tsakani. Trump dai ya bayyana cewa ƙungiyar Hezbollah ta amince da tsagaita buɗe wuta nan take tare da alkawarin dakatar da kai hare-hare kan Isra'ila. Wannan dai ci gaba na zuwa ne bayan ƙazamin wato musayar wuta da aka yi a kwanakin baya, inda Isra'ila ɗin ta kai hare-hare a kudancin na Beirut, yayin da Hezbollah ta mayar da martani da harba rokoki zuwa arewacin Isra'ila, ciki hadda birnin Haifa. Mutane biyu sun rasa rayukansu yayin zanga-zangar adawa da shirin Amurka na buɗe cibiyar wato killace masu cutar Ebola a ƙasar Kenya. Rahotanni daga garin na Yunku da ke tsakiyar Kenya Sun tabbatar da cewa an harbe mutum biyu yayin zanga-zangar da ake yi kan shirin kafa cibiyar kula da masu cutar Ebola a wani sansanin soja da ke yankin Laikipia. Ɗaya daga cikin waɗanda abin ya shafa ya mutu ne bayan an kai shi asibiti, yayin da gawar ɗayan kuma jami'an tsaro suka kai asibitin yankin. Har yanzu dai hukumomi ba su bayyana musabbabin mutuwar mutanen ba. Tun daga jiya Litinin ne dai dakarun masu wato ɗaruruwan masu zanga-zangar suka mamaye titunan garin, suna rufe hanyoyi tare da ƙona tayoyi, yayin da 'yan sanda suka yi amfani da hayaƙi mai sa hawaye domin tarwatsa su. Jama'a dai da dama na nuna damuwa cewa cibiyar kan iya haddasa bazuwar cutar Ebola a faɗin ƙasar. Gwamnatin Amurka ta ware dala biliyan 3.5 domin gudanar da bincike da sanya ido kan batutuwa da suka shafi 'yancin gudanar da addini a ƙasar nan. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta bayyana cewa kuɗaɗen za su tallafa wa ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen tattara bayanai da rahotanni kan zarge-zargen take 'yancin gudanar da addini a Najeriya. A cewar ma'aikatar, aikin zai gudana ne tsakanin watanni 24 zuwa 48, inda za a mayar da hankali wajen tattara bayanai daga ƙungiyoyin fararen hula, shugabannin addinai, 'yan jarida da sauran masu ruwa da tsaki. Gwamnatin Amurka dai ta ce tana da rahotannin da ke nuni da cewa ana samun take haƙƙin gudanar da addini a wasu sassan ƙasar nan, musamman ga mabiya addinin Kirista, lamarin da ya sa ta buɗe damar neman tallafi daga wato ƙungiyoyi da ke son gudanar da aikin sa ido da tattara bayanai. Akalla mutane tara ne suka rasa rayukansu bayan sabbin hare-hare a Rasha da ta kai kan wasu manyan biranen Ukraine. Hukumomin Ukraine dai sun ce Rasha ta harba jirage marasa matuƙa sama da 656 tare da makamai masu linzami 73 zuwa sassa daban-daban na ƙasar. Rahotanni sun nuni da cewa hare-haren sun fi shafar biranen Kiev, Dnipro da Kharkiv, inda suka yi sanadiyar mutuwar mutane tara tare da jikkata wasu da dama. Magajin garin Kiev, Vitali Klitschko, ya ce wani gini mai hawa 24 ya rushe sakamakon harin, wato a kuma ana ci gaba da ƙoƙarin ceto mutanen da suka makale a ƙarƙashin baraguzai ginin. Wannan dai na zuwa ne bayan da Rasha ta yi gargaɗin cewa za ta ƙara tsananta hare-hare kan wuraren sojojin na Ukraine. A nan kuwa za ku ji cewa an sanar da shirye-shiryen gudanar da babban taron wato ilimin gargajiya na ƙasa da ƙasa karo na biyu a birnin Athens na ƙasar Girka. Cibiyar nazarin kimiyyar zamantakewa ta ƙasar Sin, wato ta China, ta sanar da hakan ne yayin wani taron manema labarai da ta gudanar a birnin Beijing. Masana daga ƙasashe daban-daban za su halarci taron domin tattaunawa kan batutuwa da suka shafi wayewan kai, al'adu, tarihi da kuma ilimin gargajiya, tare da musayar ra'ayoyi kan hanyoyin bunƙasa fahimtar al'ummomin duniya. Taron zai gudana ne ƙarƙashin jagorancin haɗin gwiwa tsakanin hukumomin ƙasar China da na Girka, ciki har da ma ma'aikatun ilimi, al'adu, yawon buɗe ido da kuma kwalejin kimiyya da fasaha da Athens. Ana sa ran dai taron zai ƙara ƙarfafa haɗin kan wato gwiwar ƙasa da ƙasa a fannin binciken tarihi da al'adu. Masu kallon mu, labaran duniya kenan ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kuwa ga labaran nishaɗi. Ana ci gaba da karɓar gaisuwar ta'aziyar rasuwar fitacciyar jarumar Kannywood Wasila Ismail, wadda ta rasu a ranar Lahadi 24 ga watan Mayun shekarar 2026 a wani asibitin Fanwan da ke wato Badarawa cikin garin Kaduna, sakamakon ciwon suga da ta daɗe tana fama da shi. Marigayiyar dai tsohuwar matar fitaccen ɗan jarida kuma darakta a masana'antar Kannywood Malam Al'amin Ciroma, inda suka shafe akalla shekaru 21 suna tare a matsayin mata da miji kafin rabuwar auren ya zo kimanin shekaru 3 da suka gabata.
Marigayiyar dai ta rasu ta bar 'ya'ya huɗu da suka haifa tare da tsohon mijin nata. Al'umma daga ko'ina suna aikawa da saƙonnin ta'aziyya zuwa ga Malam Al'amin Ciroma tun ranar da lamarin ya faru zuwa yau. A zantawarsa da manema labarai, Ciroma ya yi alhinin rasuwar Wasila, kuma ya yi addu'ar Allah ya gafarta mata ya kyautata abin da ta bari. Marigayiyar dai ta rasu tana da shekaru 46 a duniya. Sai mu ce Allah ya jikanta. Fitaccen mawaƙin Najeriya Rema ya ce ya bayyana dalilan da ya sa ya rabu da budurwarsa ta baya, inda ya ce ta kasance mai nuna hali na wato matsin lamba da sarrafa wato mutum. Ya bayyana cewa dangantakarsu ta kasance mai kyau, amma ba ta kasance cikin natsuwa a kowane lokaci ba. Ya ce matsalar ita ce duk da gajiya da matsin rayuwa da yake fuskanta a waje, idan ya koma gida kan ƙara samun wani nau'in matsin lamba daga wancan dangantakar, abin da ya sa hakan ya zama masa da wahala. Rema ya ce daga ƙarshe dai ya yanke shawarar rabuwa da ita ne lokacin da ya kasa jure halayenta. A nan kuwa za ku ji cewa mawaƙin Najeriya Portable ya ce ba zai iya magana kai tsaye kan matsalar tsaro da ta addabi ƙasar nan ba, saboda yana tsoron cewa hukumomi za su iya kama shi idan ya fito fili ya yi magana. Portable, wadda aka fi sani da waƙa wato Zazu, ya bayyana hakan ne yayin da yake mayar da martani ga kiran da mawaƙin Birtaniya da Najeriya Skepad ya yi wa shahararrun mutane a Najeriya da su fito su yi magana kan taɓarɓarewar tattalin arziki da tsaro a ƙasar. Ya ƙara da cewa ya fi dacewa 'yan Najeriya da ke ƙasashen waje su yi magana, saboda gwamnati ba za ta iya kama su daga inda suke ba, amma waɗanda ke cikin wato gida suna cikin haɗari idan suka yi magana. Portable dai ya ƙara da cewa wasu daga cikin waɗanda suka shahara a Najeriya har yanzu suna fuskantar matsin lamba saboda kalamai da suka yi a baya, don haka suna tsoron bayyana ra'ayoyinsu kan halin da ƙasa ke ciki. Ya ce mafi muhimmanci a gare su shine dai su nemi hanyar rayuwa da inganta kansu, yayin da suke jin cewa magana kan matsalar na iya jawo musu matsala daga hukumomi. Masu kallon mu, a ƙarshe kuwa sai labarin wasanni. Ƙungiyar Chelsea ta shiga sahun masu zawarcin ɗan wasan Super Eagles wato Victor Osimhen, yayin da rahotanni ke cewa Galatasaray ta sanya masa farashin euro miliyan 150. Kociyan Super Eagles Eric Chelle ya ce bai gayyaci Osimhen zuwa wasannin sada zumunta da Poland ba da Portugal ba saboda raɗe-raɗin sauya ƙungiyar da ake yi a kansa. Sai dai Osimhen ya bayyana cewa an fassara kalaman kocin ba daidai ba, yayin da ake ci gaba da sa ido kan makomarsa a kasuwancin cinikayyan 'yan wasa ta Turai. Har yanzu dai makoma wato makomar Osimhen na ci gaba da jan hankalin manyan ƙungiyoyin Turai, yayin da ake sa ran za a samu sauyi a kasuwar cinikayyan 'yan wasa ta bana. Fitacciyar 'yar wasar gaba ta Super Falcons Asisat Oshoala ta isa sansanin tawagar Ikenne domin shirye-shiryen wasannin sada zumunta da Senegal. Sauran 'yan wasan da suka isa sansanin sun haɗar da Shukurat Oladipo da Kafayat Shittu. Kocin tawagar J Justice Madugu na sa ran dukkanin 'yan wasa 23 da aka gayyata za su isa sansanin kafin fara atisaye a hukumance. Super Falcons zai za ta kara da Senegal a wasan sada zumunta na farko a ranar Juma'a a filin wasa na Remo Stars Stadium, yayin da za a buga wasa na biyu a wurin a ranar Litinin mai zuwa. Dan wasan tsakiya na Manchester City Rodri ya ce ba zai yanke hukunci kan makomarsa ba a har sai bayan wato gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026. Rodri ya bayyana haka ne yayin da ake ci gaba da alakanta shi da komawa wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a kasuwar saye da sayarwa ta 'yan wasa. Da yake magana da manema labaru, dan wasan ya ce halin yanzu hankalinsa yana kan gasar cin kofin duniya, yana mai karawa da cewa jita-jitar sauya ƙungiyar abu ne da aka saba yi idan wato kwantiragin dan wasa na dab da karewa. Sai dai Rodri ya nuna cewa da ba a yi shirin gasar cin kofin duniya ba, Watakila da halin da ake ciki kan makomarsa ya kasance daban. Dan wasan gaba na Bayern Munich Harry Kane ya bayyana cewa shi da abokin wasansa Michael Olise na cikin manyan 'yan takara da za su iya lashe kyautar Ballon d'Or ta shekarar 2026. Kande ya bayyana, wato ya ce gasar cin kofin duniya ta shekarar 2026 a arewacin Amurka na iya taka muhimmiyar rawa, yana mai cewa idan Ingila ta lashe gasar, zai iya sa ɗan wasan Ingila ya lashe kyautar. Ya kuma ce manyan masu fafutukar sun haɗar da 'yan wasan da suka buga gasan zakarun Turai, musamman bayan nasarar da PSG ta samu. Dan wasan dai ya ce yana ganin yana cikin masu yiwuwar su lashe kyautar, yana mai cewa gudanar da bikin a London na iya zama abin ƙarfafa masa gwiwa. Masu kallon mu, duka-duka labaran duniyan kenan, amma kafin yi ban kwana da ku, ga bitan wasu daga cikin muhimman kanunsu. A farkon labaran kun ji cewa Buratai ya bayyana cewa hukumomin tsaro na ƙasar nan na da ƙarfin gano waɗanda suka sace ɗalibai da malamai a jihar Oyo. Haka ma kun ji cewar Kwankwaso ya ta zargin shirya zanga-zanga kan matsalar tsaro. Daga ƙetare kuwa kun ji yadda shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa Isra'ila da Hezbollah sun amince da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta. Haka ma daga ƙetare kun ji cewa mutane biyu sun rasa rayukansu yayin zanga-zanga a ƙasar Kenya. Daga sashen kasuwanci ma kun ji cewa masana tattalin arziki sun yi watsi da rahoton NBS kan tattalin arziki. Daga ɓangaren nishaɗi kuwa kun ji cewa ana ci gaba da karɓar ta'aziyar rasuwar Wasila Ismail. A ƙarshe cikin labaran wasannin kun ji yadda Harry Kane ya tsaya kan cewa shi da Olise suna cikin 'yan takarar Ballon d'Or na shekarar 2026. Masu kallon mu, a madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sunana Abdulfatah Hassan da na karanto, sai kuma shugaban sashen Hausa Malam Ammar Muhammad da ya tace mana labaran, sai kuma Al'amin Ciroma mai lura da wato sai kuma darakta Al'amin Ciroma mai lura da labaran, sai kuma abokan aiki da suka taya, Amina Adamu da kuma Fatima Muhammad da suka taya labaran suka zo muku. Nake mana fata mu kwana lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Allah ya taimake mu.